Wannan shine Medu shampoo da ake amfani da shi don maganin furfura da wanke farin gashi kowane kala. Wasu kan yi amfani da dyeing don mai da gashin su baki, amma hakan kan iya ɓata hannuwa da fata yayin amfani, kuma yakan iya jawo kumburin fuska ga mutanen da ke da allergy da shi, da kuma uwa uba suna ɗauke da harsh chemicals kamar ammonia, paraphenylene diamine, hydrogen peroxide da sauransu. Wannan dalilin ne ya saka wani kamfani da ya shahara a ƙasashen Asiya gurin samar da kayan cosmetic daga tsirrai, duwatsu da sauran natural resources suka haɗa masana da masu bincike don samar da solution ga matsalar furfura maimakon dyeing da muka saba amfani da su yau da kullum. Bayan gwaje-gwaje, sun yi nasarar fara fitar da formular Medu shampoo wanda suka kirkira daga tsirrai da herbal extract kamar citta, baƙin riɗi, Ganoderma lucidum, Polygonum multiflorum da sauransu. Kamfanin Medu ya fara aiki ne tun 2004, kuma ya fara samar da wannan shampoo a first quarter na 2023, inda daga bisani wasu brand suka fara kwaikwayar formulation ɗinsa irin su Nova Dye, Dexy, Argan da sauran random brand da ke ƙoƙarin yin makamancinsa. Maidu shampoo yana da sauƙin amfani da saurin sakamako a nan take. Kawai kana buƙatar ɗibar ɗan ƙaramin adadi a tafin hannunka, sai ka mummurza a gurin da ke akwai farin gashin ta ko'ina. Daga nan sai ka sanya ruwa ka wanke kumfan. A nan take gashin ka zai dawo baƙi natural. Ta inda Maidu ya bambanta shine baya staining ko nuna alamun jirwayen baƙi-baƙi a fata bayan an yi amfani. Iya gashin ne kaɗai zai dawo baƙi, shiny, fresh and smooth. Ana kiransa da 3 in 1 saboda yana ayyuka uku a lokaci guda. Sannan pack ɗaya zai iya ɗaukar watanni 6 zuwa shekara kana amfani da shi. Don sanin cikakken tsarin yadda ake amfani da shi, mun rubuta duk wani bayani da ya kamata mai amfani ya sani a cikin harshen Hausa, English da Faransi, kuma muna ba customers namu. Ga masu buƙata don amfanin kai ko kasuwanci, muna da reshina a garin Kano, Katsina da Zinder a Jamhuriyar Nijar, kuma muna aikawa a ko ina kuke a faɗin duniya. Ku tuntuɓi lambar WhatsApp da ke profile ko kuma a ƙasan wannan bidiyo. Abdul H Boy, ma'assalam.